Eh, suna da labarin ki yaran ki insha Allah bi. Ya zana na ta ƙoƙarin yadda za a yi nema mu samu akai ku gida ikon Allah. Gani wannan wakilin Nijar ne muka zo musamman don mu gaishe da ku.
A da ɗumi ne muke kawo muku wannan rahoto daga Saudi, inda muke kawo muku rahoton yadda take faruwa da ma'aikata lafiya, inda ake taimakawa marasa lafiya da waɗanda ba su da ƙarfi. Don haka muke cewa a kullum ku dinga mana subscribe, saboda muna zuwa muna kawo muku rahotanni masu inganci. Ku yi mana like, ku yi mana share ɗin wannan labari. Wannan labari abin tausayi ne, kuma in dai har kana da imani to za ka yi like, za ka yi comment ɗin wannan bidiyo ɗin da muka kawo maka shi a gaban talabijin ɗinku ko kuma gaban wayar ku. A wayannan mutane dai da kuke gani bayan Allah ne na Nijar, waɗanda suke mazauna Nijar a yanzu, inda suke zaune a Saudi Arabia ɗin, inda yanzu ƙarfinsu ya ƙare suna can, amma iyalansu na Nijar, inda akwai wakilan Najeriya da Nijar ɗin kamar yadda kuke gani a faifan bidiyo, suna yin aiki rana da dare, suna ta kwanci tashi domin ganin cewa sun samu sun taimaki irin waɗannan mutanen. Dama irin waɗannan zakakuran mutanen su ake nema a cikin gari a wakilta su. Abdurrahman Tchiani ya yi ƙoƙari a wannan mulkin, ya sami wakilai sosai masu tsayawa su kula da jama'a marasa ƙarfi da kuma tsofaffi ɗin da suke neman agaji a Nijar ɗin. Don haka wannan labari ne dole a yabawa wakilin Nijar da yake can a Saudi Arabia, wato Malam Yusuf, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. A mai sauraro, wani fata za ka yi wa wayannan mutane, ko kuma a ce wani addu'a za ka yi wa wayannan tsofaffi da kake gani suna neman addu'a? Ka rubuta mana a comment section, saboda addu'a ka za ta ba da citta akan wannan rahoton da ake bayarwa. Rubuta mana a comment section. Su kuma wakilan Najeriya da Nijar, wace addu'a za ka yi musu, domin su ne suke kwanci tashi, suke faɗi tashi domin su ga waɗanda ba su da lafiya ɗin mazauna Najeriya da Nijar ba su tagayyara ba? A rubuta mana a comment section addu'ar da za ka yi musu. Duk dama an ce Najeriya da Nijar ɗin tsintsiya ɗaya ce, dole ba yadda za a yi a raba. Shi ne kuke ganin ma har a ƙasa mai tsarki wato Saudiya, ga su nan su biyu su ne suke aiki tuƙuru domin ganin an samu sassauci kuma an samu lafiya, an ɗebi wa'annan marasa lafiya zuwa gidajensu Najeriya da Nijar. Ga Jakadiyar Arewa ce take kawo muku wannan rahoto. Ku yi mana like, ku yi mana share wa 'yan uwanku waɗanda suke.